Rayuwar Hasiya kashi na 10. Bayan nan na wuce ɗaki na je na gaishe da Umma na, sannan na kwanta na koma bacci. A wannan baccin nawa ba ƙaramin mugayen mafarkai na yi ba. A birkice na farka, mahaifiyana ta tambaye ni lafiya? Na ce mata mafarki na yi, sai ta ce da ni to na yi addu'a. Haka dai na yi addu'a, sannan na tashi na tafi yin wanka. Na shiga wanka, na zo yin wanka kamar yadda na saba. Ai kuwa sai na ga babu al'ada, ya ɗauke. Jinin da yake zuba min babu shi. Jinin da a rana sai na canja ƙunzugu sama da guda 5, amma wannan kam babu komai a cikin wanda na sa da daddare na zo gidanmu, wato wanda na sa a daren da na zo gidanmu kenan. Abin ya bani mamaki kuma bai bani mamaki ba, domin wannan abu ne da na san da shi. Idan na sa ƙafana na bar gidan mijina to jini ya tsaya, idan kuma na shiga cikin gidan to jini ya dawo min kenan. Haka dai da na fita wankan nake faɗa wa Umma na akan cewa ai jini ya tsaya. Ta ce ai ita kan yanzu duk abin da zai faru babu abin da zai sa na koma wannan gidan nan. Tana faɗa matan yayyena na goya mata baya, suka ce gaskiya kam. Ta ce ai wallahi gara a raba auren nan. Sai na ce da ita Umma, amma kar ki manta shi ya samar ma yaya aiki. Ta ce eh, shi ya samar masa tunda ta sanadinsa ne ya samu aikin. Amma kuma ba zai yiwu a ce kina cutuwa ba, shi ma yana cutuwa. Gwara kawai ya sawwaƙe miki, kowa ya haƙura. Ni dai har raina ina son mijina, domin kuwa mutum ne mai hankali, duk da ya manyanta ya girme min sosai, a haife ya haife ni, amma kuma da ka gan shi ka ga mutum mai kamala mai hankali. Na san da cewa duk abubuwan da yake aikatawa ba a yin kansa ba ne, amma ya na iya? Idan har Umma na ta ce sai dai a raba auren nan, gwara a raba, domin ni ma na gaji da zuban jinin nan da nake yi. Duk jikina ya zama wani iri, duk abin da nake ci baya nunawa a jikina. Haka dai muka gama wannan hirar nan har yamma ta yi. To ban san ko mahaifina ya samu ya gana da shi ba ne. Da mahaifina ya dawo da yamma bayan ya ci abincinsa na dare kamar yadda ya saba, Umma na take tambayan shi ya suka yi, sun samu sun haɗu. Sai ya ce da ita a'a, shi dai zai mata magana amma yanzu kam baya cikin ra'ayin yin magana. Haka dai muka yi zugun-zugun muna zaune. Gashi nan dai rayuwan da daɗi babu daɗi, amma ya na iya. A labarin da na samu bayan na tafi na bar su a zaune. A wannan daren nan dai ban san ya aka yi ba, wai sun yi caka-caka da shi da uwar gidana. Yake ce da ita shi ya rasa menene wannan. Domin kuwa shi tun da ya yi auren nan hankalinsa bai kwanta ba. Kar ku manta tun da aka yi aure ina neman shekara 1.5, amma babu abin da ya taɓa shigan tsakanina da shi. Tunda na zo a zuban jini nake, in kun ga zuban jini ya ɗauke min to na bar gidan ne. Idan kuma na sa ƙafana na dawo, yana marmarin a yau zai angwance, to sai a daren kuwa ko a ranar zuban jinin nan ya dawo. Don haka ya mata kace-kace yake ce in ma ita take yin wannan abun, domin shi ma yanzu ya fara zargin ta, amma kar ku manta mu ba mu faɗa mishi cewa gashi gashi abin da aka ce ba. Nan ne uwar gidana ta ci gaba da maida mishi magana. A wannan daren dai sai da suka yi kace-kace, suka yi uwa ka ubanka, abin da ba a taɓa ji sun yi suma ba. Amma a wannan ranar sun yi. Mutane na ta cewa, wasu su ce ni nake son na raba aure, wasu su ce ai kam abin da ya kamata ya mata kenan, domin duk anguwan nan babu wanda bai san halin da ake ciki ba. Unguwan iyayena kuwa wasu na cewa ai Allah ya ƙara, ba kwaɗayi ba ne ya sa na je na auri sa'an mahaifina. Duk da fa sun san da cewa mahaifina ya girme masa nisa ba kusa ba, amma wai ku ji ana cewa wai na auri sa'an mahaifina. Wasu har da cewa ai in dai Umma na da tana da hankali ba za ta taɓa bari a yi wannan auren ba. Ya ma za ta iya bari a yi? Ai ana barin halas don kunya. Bai ma kamata a yi wannan auren ba. Ya za a yi mutum yana abokantaka da miji? Don haka ai matan sun zama matan abokanai kenan. Amma kuma Umma na ta bada goyon baya. Ai yanzu babu abin da kwaɗayin mu ya jawo mana sai wahala. In dai kuka ji yanda ake yi da mu a anguwa sai a hankali. Wanda haka ne ma yasa Allah ya sa da can Umma na ba mai shigan mutane ba ne, ni ma ba mai shigan mutane ba ne, shine abin da ya ɗan kawo mana sauƙi, amma in ba haka ba gaskiya muna shan wahala sosai da sosai, da kuma muna shan tsangwama a anguwanmu. Bacin ma yanzu da Allah ya kawo mana sauƙi, bacin ma da Allah ya kawo mana sauƙi yanzu da yayyina suke aiki, babu maganar mu fita mu je mu ɗibo ruwa ko kuma wani siyan abu gutsur-gutsur. In ba haka ba, ba ƙaramin tsangwama za mu sha akan wanda muke sha a yanzu ba.
Mahaifiyana sai ta ce da ni kar in ji ko na damu akan maganar da mutane suke faɗa, kar ma in bari wannan maganar ya taɓa ni, domin mutane ko ya kai sai sun yi magana. Da ban yi aure ba ne sai su yi magana, da kuma a ce lokacin da mutumin nan ya zo ya nemi aure na sun ƙi ne, da still sai mutane sun yi magana. Don haka kar in ko ji na damu, kawai na maida hankali a samun lafiya na shine abin da ya fi mata muhimmanci a yanzun nan, ba wai maganan da mutane suke ba. Ai kuwa na maida hankali a shan magani, domin ina shan magani, ga na sha ga na wanka, duk dai ina sha a haɗe. Kuma alhamdulillah al'ada ya tsaya, jikina kuwa na murmure. Mahaifiyana kuwa ta tsaya a kan bakanta na cewa sai dai ya sake ni, domin kuwa ita ta gaji da wannan wahalan da ake ciki. Duk da mahaifina yana kan bin abun a hankali, amma duk wannan abun da ake yi fa mijina bai zo ya neme ni ba, baya kira na a waya, sannan baya zuwa gurina, baya bada gudunmawan shi domin neman magani. Na riga da na faɗa muku tun a baya. To har yanzu hakan ɗin ne. Da ni ko na ce baya kira na, baya nema na, baya zuwa duba lafiya na. Ni dai ina ganin dai sun yi magana da mahaifina, kuma kamar maganan da suka yi da mahaifina abun bai musu ta daɗi ba. Don haka duk yanda mahaifiyana ta so da ta ji me suka tattauna tsakanin mahaifina da mijina, mahaifina ya ce mata a'a, ta bari dai yana bin abun a hankali. Mahaifiyana ta ce in ma menene ma, in yana ganin kamar don ya samu ma yayana aiki ne, to ai a gaskiya dai wallahi sai dai ya rabu da ni. Domin kuwa don ya samu mishi aiki ba zai yiwu a ce ‘yar uwarshi kuma ta ci gaba da shan wahala akan don ya samu mishi aiki ba. In aure aure, in babu aure to ta sani. Wannan zama irin haka, ai gashi nan duk wanda muka yi aure tare da su a lokaci ɗaya, daga masu ɗaya ɗaya da ciki sai kuma masu ɗa ɗaya kacal. Amma ni kuwa fa, ko fa raya sunnan daren farkon nan da ake yi ba mu samu mun raya ba. Amma wai har za a dinga cewa ta bar ni in zauna da mijina, kar ta ce ya bani takarda. Ba a haka, ita kam bata yadda ba. Ai kuwa ta tsaya a kan bakanta. Ban taɓa ganin mahaifiyana ta yi magana ta cije irin yadda ta tsaya ba. Ku kasance tare da ni a kashi na 11 akan rayuwar Hasiya, mu ji ya za ta kaya tsakanin wannan mijinta da kuma iyayenta. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan kina da labari ko kana da labari da kake so na bayar, za ka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku danna mana alaman ƙararrawa, sannan ku faɗa mana ra'ayinku akan wannan labarin rayuwar Asiya. Shin kuna jin daɗin wannan labarin ko kuwa? Shin kuna ɗaukan darasi a wannan labarin ko kuwa? Ku kasance da ni a kashi na gaba. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko kai shiru.